Kalaman ministan sufurin na ƙasa Alhaji Hadi Sirika sun haifar da cece-kuce tsakanin jama'a, musamman ma a kafafen sada zumunta. Ministan sufurin ya yi kalaman ne yayin wani taron siyasa, inda ya bayyana cewar sun tanadi kuɗi da kayan masarufi domin lashe zaɓe.
Ko a ina kake, ko mutum ala musul ne shi, ba na zaton zai iya zuwa Musawa ya kada Abu Ibrahim, ko ya tafi Dutse ya kada Hadi Sirika, ko ya je Kahuru ya kada Aminu Bello Masari. Bai yiwa. Kuma wallahi in yana yiwa, bismillah, ai ranar zaɓen na zuwa. Saboda haka za mu tara kuɗi, za mu tara kayan masarufi, ko muna da su kuɗi ba, wallahi muna da su. Wallahi al'abin muna da kuɗi.
To sai dai tuni 'yan siyasa da ma ƙungiyoyi masu zaman kansu suka shiga nuna fargaba kan waɗannan kalamai a daidai lokacin da ake fatan ganin an yi zaɓe mai tsafta. Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila shine ɗan takarar sanatan Kano ta Kudu a jam'iyyar NNPP. Ya ce akwai damuwa kan kalaman ministan.
Mutum nawa ne suke kwana da yunwa a garuruwan nasu? Mutane nawa gidajensu kana ficewa za ka ringa kallowa mutanen gidan ba katanga? Wannan abubuwa da shi wannan minista ya yi, ina kallon ya yi ganganci, akwai kuskure, kuma Allah subhanahu wata'ala baya barin irin wannan. Wannan ai shiga rigar gonar Allah ce. Kana zaton ba Allah ne yake bada mulki ba, kuɗi ne da kayan abinci suke bada mulki? Inda kuɗi da kayan abinci ne suke bada mulki, ai da good luck bai samu ya sauka daga kan mulki ba.
Dangane da kalaman ministan dai, cibiyar nan mai rajin ci gaban al'umma ta CITAD, ta bakin babban jami'inta mai lura da harkokin siyasa da 'yan siyasa Malam Isa Garba, ya ce irin waɗannan zantuka ba za su haifar da ɗa mai ido ba.
Lallai wannan kakarar zaɓe da take zuwa ya kamata su 'yan siyasa ya zama cewa su yi taka tsantsan, wanda yake da matsala da al'umma ya gyara matsalarsa da al'umma, amma yin barazanar amfani da wasu hanyoyi wajen ganin cewa ba ka da mutum a zaɓe ba zai haifar da ɗa mai ido ga su kansu 'yan siyasa da kanta ita demokradiyya ba, musamman a jiharsa, jiha da take fama da tashe-tashen hankula kala-kala.
To amma ga Kwamar Kabiru Sa'idu Dakata, shugaban ƙungiyar Kaja mai rajin tabbatar da shugabanci na gari, ya ce ba abin mamaki ba ne samun irin waɗannan kalamai daga 'yan siyasar Najeriya.
Wannan ba wani abun mamaki ba ne, domin duk wanda yake ma'amala da shugabanni a Najeriya ya san wannan shine tunaninsa akan talakawa. Duk lokacin da suka samu dama suna kan madafun iko, ba su da aiki sai dai satar kuɗin al'umma, su sace kuɗi su ta tarawa, ba za su yi aiki ba yadda ya kamata. Lokacin zaɓe ya yi su zo suna ba wa mutane kuɗi da kayan masarufi, suna sawa suna zaɓen mutane. Wannan kuma babbar illa ce wanda ya kamata al'umma su hankalta.
Barista Abba Hikima Fagge lauya ne mai zaman kansa kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. Na tambaye shi ko yaya matsayin irin waɗannan kalamai a dokar ƙasa, ga kuma amsar da ya bani.
Wannan kalamai da ministan sufurin jirage na sama na wannan ƙasa ya yi kai tsaye suna nuna cewa zai yi amfani da kuɗi da kayan masarufi gurin cin zaɓe a Najeriya. Wannan kuma abu ne wanda yake haramun, kuma hukuncin wannan abu da ake so a yi zaman gidan yari ne na kusan shekara 6 kamar yadda dokoki suke nunawa yanzu in ka haɗa su. Sannan kuma akwai buƙatar cewa jami'an tsaro da sauran waɗanda suke da ruwa da tsaki, musamman ita hukuma INEC, su ba shi kulawa ta musamman domin ya faɗa abin da zai yi a ranar zaɓe, kuma a tabbatar cewa igiya ba daidai ba an cafke shi domin a mai hukunci kamar da ake wa kowa.
Yanzu dai za a iya cewa kallo ya koma sama domin ganin yadda siyasar ƙasar za ta kasance yayin da kowace jam'iyya ta shiga fafutuka domin neman ƙuri'un talakawa. Hukumar zaɓe ta INEC dai ta sha alwashin cewa zaɓen wannan karan zai zama tamkar zakaran gwajin dafi. Bashir Sharfaɗi, Freedom Radio.